Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad kashi na 11. Sannun Romeo and Juliet tare suka ɗago kai suka kalli Jawad. Zaljamil kuwa jita zuciyarta bugunta ya ƙaru. Kallon Zara ta yi daga sama kuma har ƙasa. Gani yadda ta tsaya kusa da Jawad ɗin kamar za ta rungume sa. Jita ya haushinta ya kama ta. Wannan kuma wace ce mai matsayin tsayuwa kusa da Yariman da babu irinsa? Ɗauke kanta Zaljamil ɗin ta yi sakamakon haɗa idanu da suka yi Jawad. Wani kallo ya watsa mata wanda ba za ta iya fassara abin da yake nufi ba. Gaba ɗaya jikinta ya sanyi, cikin sanyin murya ta gaida Jawad. Ya Jawad, ina wuni? Fatan ka dawo lafiya. Ba tare da ya kalle tambayar amsa a daƙile, lafiya. Arif ya buɗe baki zai yi magana, Jawad ɗin ya ɗaga masa hannu, stop it. Ya kalli Arif, ƙasaitarsa gaba ɗaya ta tashi, ya koma Yarima Jawad ɗinsa. Meet me in my part. Ka san I don't want to talk in front of kids. Ya kalli Zaljamil ɗin yana yatsina fuska. Wucewa ya bar su a tsaye a wajen. Zara kam da kishin Zaljamil ya hana ta ma bata kataɓus, ta bi shi suka jera. Jinta take yi so high, lallai Jawad yana son ta. Jiyanta kuma ya tsala ma zankaɗeɗiyar budurwa rashin mutunci. Ita kam ta ji daɗi abinda ma yi ma Zaljamil ɗin, don da har ma kishin yarinyar ya shiga ranta. Don Zaljamil ta kai a kishin da ita saboda ta haɗu ta ko ta ina. Tunda suka tafi Jawad bai ƙara kallon Zara ba har suka shiga fat ɗin mom. Anna zaune a ƙasan kafet suna kuma hira da mom. Sallamar Jawad ta katse su cikin farin ciki kuma da zumuɗi Anna ɗin ta miƙe tsaye. Tana washe baki a natse ya shigo falon. Bayan ya tattara duk wata shagwaɓarsa yana shiga nufi cinyar mom ɗin da ita ma fara'a take masa. Zama ya yi kusa da ita ya kuma ɗaura kansa a cinyar tata. Fuskarsa kamar zai yi kuka ya fara magana. Mom, ba kya missing ɗina ko? Duba yadda ma wuya ta kuma mai da ni a Egypt. Duk na rame na yi baƙi. Amma mom, kalli yanda kika yi ƙiba. Ni wallahi ke da Fulani kun daina suna. Ya ƙarashe maganar fuskarsa kuma ɗauke da damuwa. Baiwar Allah, shigo mana, Anna ta bawa Zara dama. Zara kan mamaki ya kama ya cika ta. Dama haka Jawad ya iya magana, ga kuma shagwaɓa kamar wani baby. Shigowa ta falon ta zauna tana ƙare ma falon kallo. Gaskiya akwai arziki a gidan nan. Jiyan da suke decorating kamar ba da kuɗi suka siya ba. Ta saba ganin manyan gidaje, masarautar su Jawad ta sha bambam. Sai da Anna ta ma Zara iso sannan kuma Jawad ya tuna da ita. Mom sai shafa gashin kansa take yi. Idan sa alimshe ya fara magana, mom, ga Zara, ita ce mai to be ɗin. Ya faɗa yana murmushi. Kai, masha Allah, okay, ashe ita ma ita ce wacce ta tafar mini da zuciyar Yarima. Gaskiya Zara kina da babbar sa'a samun ɗan sarki Yarima Jawad. Wani killer smile Jawad ɗin ya shafa man's pride ɗinsa. Sai a lokacin ne Zara ta gaida mom, ita ma a kujera ta harɗe ta kuma ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Cikin kulawa mom ta amsa wa Zara, kin zo lafiya? Lafiya lau mom, ta faɗa kamar yadda ta ji Yarima ya faɗa. Duk da Anna ba ta jin Turanci, amma ta ji labarin Yarima ya ƙi auren Zaljamil ne saboda yana da wacce suka yi alƙawarin aure da ita. In dai ko wannan ita ce, bata ga abin so a tare da ita ɗin ba, don kuwa Zaljamil ta fi ta komai. 'Yan matan nan biyu ne mom ta ba su umarnin kawo wa Zara abin taɓawa. Da hanzari suka nufi kicin. ‘Yan labai uban gidana, ina miƙo gaisuwa. Jin murya Anna ya sa Jawad miƙewa da sauri. Ganin ta yasa ya saki wani smile da yake ƙara masa kyau. Anna, ya faɗa yana kallon ta. Na'am Jawad, ka zo lafiya? Anna, fushi nake da ke fa. Anna, ai na zata ma kin manta sunana ma. Anna, ba kya nema na ko a waya? Ai kya dai ara ki ma buga mani mu gaisa, ballantana kuma ga ki a kusa da mom ɗina. Ya ƙarshe magana yana wani irin ɓata rai.
Tuba nake, Yarima Jawad, Allah ya huci zuciyar maza. Wallahi kana raina ko yaushe. Ya za a yi ma na manta ka, Jawad? Ai har gidanka sai na zauna. Yadda na rene ka kuma haka zan reni ɗanka idan kuma Allah ya ara mini rai da lafiya. Wani kallo Zara ta watsawa Anna ɗin mai cike da tsana. Wannan tsohuwa ce za ta reni ɗan da za ta haifa? Allah ya kiyaye. Ji ta har ta matsa na Anna ɗin. Ai ita masu renon 'ya'yanta a London za su samo su. Turawa take buƙata. Sosai Jawad ya ji daɗin maganar Anna ɗin, cikin kuma jin daɗi ya amsa da, "Allah ya nuna mana, Anna." "Amin, Anna," ta amsa masa. Zanjamil gabaki ɗaya hirar tasu da Arif ta ƙi mata daɗi. Lura da hakan ne yasa Arif ɗin ya mata sallama ya nufi part ɗin Jawad don kiran shi, yana kuma son sanin wace ce wacce suke tare da ita. Ko Jawad ya fara harkar bariki ne bai sani ba. Banda haka kuma har ma ya kawo Zara cikin gidan nan kuma bayan duk wanda ya kalle ta ya san 'yar duniya ce. Gaba ɗaya ransa ya a ɓace yake, ga kuma wulaƙancin da ya ma Zaljamil. Miƙewa Jawad ɗin ya ma musallama suka tafi. A gurguje please. Wasa-wasa a lokacin tafiya kuma yake yi yayin da kuma aka fara shirye-shiryen biki. Dad ɗin Janjamin shi ya yi ja ragamar bikin, ya kuma sanar da Zahraddeen mahaifin Zara. Shi ma kam like father like daughter haka suke da Zara ɗin. Duk wani yanayi na ɗan duniyar mutum ya bayyana a tare da baban Zara. Dama an ce barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe. Wai ina sarki mai murabus, Sarki Abubakar? Tunda Jawad ya sanar da su ba zai auri Janjamil ba, wani abu ne ya tokare ma Grandpa a zuciya. Gaba ɗaya ya rasa sukuni, ko Aliyu da Faruk ya daina sakar masu. Ganin sun goyi da bayan kuma 'ya'yan nasu za su ba su wanda suke so. Sosai ya hango alheri a auren Jawad da Zaljamil, amma Allah bai nufa ba. Ganin yadda ake shirye-shiryen bikin ya sa Sarki Abubakar ya fara rashin lafiya. Gaba ɗaya hankalin families ɗin ya tashi, aka nufi hospital da shi cikin gaugawa da sanin kuma matsayinsa aka kwantar da shi a emergency. Likitoci biyar ne tsaye a kansa. A gadon asibitin ya fara aman jini kuma sosai suka ba shi taimakon gaugawa. Suka yi masa injection for sleeping don gaskiya he have to rest saboda akwai damuwa a ransa wanda ya causing masa heart attack cikin dare kuma abin ya faru. Haka ne ya sanya Yarima Jawad bai ma san an tafi da Grandpa asibiti ba. Kwance suke shi da Arif a bed ɗaya don tun da aka fara maganar auren su ya dawo gidan don su shirya komai akan tsari. Yarima Jawad ya tafi duniyar mafarkin Zaljamil wanda ya zame masa jiki kullum sai ya yi. Zaune suke a wani babban garden suna hirarsu ta soyayya. Zaljamil sanye da wani wedding gown red color, ta yi kyau sosai, kanta kuma babu veil, sai dai gashinta ya sha gyara sai shining yake ta yi. Zaune take a cinyarsa suna ta zuba hannayenta a kafaɗarsa. Gaba ɗaya sun kafa ma junansu ido cike da kuma so da ƙauna. Bakinsa ya kai akan nata ya fara romancing ɗinta cikin ƙwarewa. Sauri ta ƙwace kanta ta tashi a cinyar tasa tana ja da baya. Tashi ya yi shi ma a wahale don romancing ɗin da bai ishe shi ba ne. Tafiya take yi da baya da baya tana ɗaga masa hannu. Cikin azama ya fara binta da gudu. "Zanjamin, please ki tsaya, don't go. You know I love you. Can't do without you, Zanjamin. Dan Allah ki tsaya. You mean a lot to me. Yanzu kuma aure zaki ki bar ni? Wallahi Zanjamin, zuciyata dab take da bugawa. Na tabbata duk ranar da aka ɗaura miki aure, ranar numfashi na zai tsaya." Bata tsaya ba sai ma ɓace masa da ya ga tayi. Cikin razana ya fara kiran sunanta da ƙarfi. "Zanjamil, Zanjamil!" Fashewa yayi da wani irin kuka mai cin zuciya mai sauraro. Arif da ke kwance a gefen Jawad tuni ya farka jin maganganun da yake yi. Ganin he is dreaming ya sanya hankalin Arif ɗin ya kuma tashi. Zanjamil. Dama Jawad yana son Janjamil kamar haka? Zama Arif ɗin ya fara hawayen tausayin Jawad ɗin. Shegen girman kai da izzarsa suna so su kai shi ne ga barin duniya. Daga yadda kuma ya ji mafarkin da Jawad ɗin yake, ya san ba ƙaramin so yake ma Zanjamil ba. Don shi zai iya ma cewa bai taɓa mafarkin Zanjamil suna soyayya ba, sai dai ma suna sex. Haka kuma ya sanya ya gane har yanzu sha'awar Janjamil yake yi, ba wai son ta yake ba. Idan kuma ya aure ta bai ma Jawad adalci ba. Ita kanta Janjamil tunda Jawad ya dawo ya rasa ma walwalarta, ya kuma lura da canjin yanayin nata. Ta daina bashi wata kulawa an ya kuma lura akwai damuwa a ranta. Shi kuwa ko sheɗan ne ya kamata ya ceci zuciyoyi biyu. Hawayen fuskar sa ya goge, sannan ya sa hannu ya goge na fuskar Jawad ɗin da ya gangaro.
A hankali Jawad ya buɗe idanunsa ya ɗaura akan Arif fuskar Arif. Cikin basarwa da nuna bai ji abin da ya faru ba, Arif ɗin ya sakar ma Jawad murmushi. "Jawad, barka da tashi." Yarima Jawad kasa magana yi don a tunaninsa Arif ya ji mafarkinsa. "Ya na ga ƙwalla a idanunka, ko duk na farin cikin gobe za a ɗaura maka aure da habibinka ne, Zara?" Cikin hasala jan an ambaci sunan Zara ɗin ya sa Jawad miƙewa zaune. Ya ɗauki filo ya rungume a jikinsa yana tunanin mafarkinsa, wato da gaske dai Zaljamil ta masa nisa kuma baya cikin zuciyarta. Uban tagumi ya buga yana tuna yanayin da suka kasance a dream ɗin. Wani ƙayataccen murmushi ne ya subace masa ba tare ma da ya san yana yi ba. Arif zai yi magana wayarsa ce ta fara ringing. Dubawa ya ga mai martaba mahaifin Jawad. Cikin ladabi ya ɗauka, cikin girmamawa suka gaisa, sannan Sarki Faruk ya fara bashi bayani akan ya same su a JZ Special Hospital. Kai kaɗai zaka zo, kuma ba na son Jawad ya sani. "Shikenan yallaɓai, gani nan zuwa." Tunda ya fara wayar Jawad ke kallon sa, bai bari ya gane da waye waya ba. Ya tashi ya faɗa toilet. Jawad ma yana son tambayarsa amma miskilanci ya hana shi. Miƙewa ya shi ma ya fara shirin wanka. A gurguje Arif ɗin ya nufi hospital. Ganin Aliyu, dad ɗin Zaljamil, da Fulani mahaifiyarsa Hajiya Binta da kuma baban Zara Alhaji Zahraddeen da ita Zara ɗin. Sosai jikinsa ya sanyi ya kuma fara bari. Ganin fuskar su babu walwala, ƙarasawa ya cikin ɗakin ya zauna. Cikin ladabi ya gaida iyayen nashi. Hankalinsa ne ya koma ga wanda ke kwance a gadon asibitin. Grandpa kwance an sa masa oxygen a baki. Numfashinsa ne na fita a hankali. Ƙarasawa ya jikin bed ɗin hankalinsa a tashe ya kama hannun Grandpa. Tuni hawaye ya cika idanunsa don Arif akwai tausayi. Juyowa ya kalli parent ɗin nasa ya fara tambayarsa abin da ke faruwa. Alhaji Zaharaddin ne ya fara masa bayani tun daga tahowa da Grandpa hospital har lokacin da doctor ya ce ya samu heart attack. An kuma tambaye shi meye dalili, ya ce saboda rashin haɗa auren Jawad da Zaljamil. Miƙewa Zahra ta tsaye don ba a bata labarin komai ba, an dai aika direba ne ya kawo ta. Ja da baya ta fara yi, idanunta ya cika da ƙwalla, kai ta riƙe tana furta, "No, that is impossible. Kun san waye Jawad a wajena da kuke son raba ni da shi, Dad? Har da kai?" Ta nuna shi da hannu. "Jawad shine rayuwata. Kun san irin wahalar da na sha kafin na samu soyayyar Jawad? Ranar da Jawad ya ce zai aure ni, wallahi ban yi bacci ba saboda murna. Na so a ce ya faɗa mini yana so na tun kan ranar ma. Ina son Jawad, wallahi ina son sa. Idan na rasa shi, wa zai aure ni?" Durƙusawa Zara ɗin ta yi, ta fashe da kuka mai taɓa zuciya duk wani mai jinta. Iyayen matan kuwa, Hajiya Binta, Mom da Fulani, tausayin Zara ne ya so zubar musu da hawaye. Arif tsaye yana ƙare ma Zara kallo. Tunda ta zo sai yau ya kalle ta sosai, tunda ta fara magana yake kallon ta. Tunda ta fara magana yake kallon ta. Gaba ɗaya ta tafi da shi, murmushi ya lallai ta yi masa. Don Zara ba baya bace a kyau. Matsalar ta rashin tarbiyya, amma kuma tunda tana so, tunda ta san so, to sannan zai gyara ta. "Arif ne zai aure ki," suka ji muryarsa. Ita kanta Zara da ɗaga kanta ta yi, ta tsaya da kukan da take tana kallon sa. Yanda ya yi shiru sai ta gama kamar maganar ba daga bakinsa ta fito ba. Gira ya ɗaga mata haɗi da kashe mata ido ɗaya. Ya sakar mata wani murmushi, "Yes, Zara, ina son ki kuma zan aure ki. Ni da ma na haƙura da auren Zaljamil tun ban zo hospital ɗin nan ba." Gaba ɗaya sun mai da hankalinsu ga Arif ɗin don jin dalilinsa. Labarin mafarkin Jawad ya basu da kukan da yake yi, yana kuma kiran kanta tafi ta bar shi, yana son ta. Tunda na ji haka kuma na ba zuciyata ma haƙuri. Dan ni ma Zaljamil tun da Jawad ya dawo ta canja mini ga baki ɗaya, hankalinta ya fi karkata ga Jawad. "Zara, ke me ra'ayinki akan Arif?" Dad ɗinta ne ya tambaye ta. Kallon Arif ce shi ma ita yake kallo, ya haɗe hannayensa biyu a ƙirji. Gani ta yi mata wani irin kwarjini ya kuma burge ta. Don Arif akwai kyau shi ma. "Ina son shi, Dad, na amince zan aure sa." Wani daɗi ne ya lulluɓe duk wanda ke wajen, har da ma grandpa ɗin da yanzu fitar numfashinsa ya zama normal. Hawayen farin ciki ya fara bin gefen fuskarsa. Sosai iyayensu suka yi masa addu'a da kuma sadaukarwar da suka yi, tare kuma tare direba ya mai da su gida. Duk abin da ya faru Jawad da Zaljamil ba su sani ba har aka fara biki, don an ce ya zama sirri ne tunda duk tare za a yi bikin, kar su bari a gane. Zama Jawad ya yi a kujerarsa irin babbar nan ta sarauta.
Wani irin annashuwa yake ji a ransa. Yau dream ɗinsa ya tabbata, ya mallaki Zaljawal cikin sauƙi. Bai taɓa tunanin hakan ba. Gaskiya Grandpa ya masa ƙoƙarin da ba zai taɓa manta hakan ba. A hankali ya furta, "I love you, Grandpa. How will I forget you in my life? Kai mani komai a rayuwata." Fuskar sai ya ɗaga sama yana kallon silin, ya lumshe idanunsa, fuskarsa kuma fuskarsa ɗauke da murmushi. Sallama Balaye a falo, ganin Yarima Jawad zaune a karagarsa yasa ya ƙarasa a gabansa, ya zauna a ƙasan kafar tasa. Fara'a ya fara magana da ita. "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." "Barkan ka dai, Bala," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Mamaki bayyana a fuskar Bala don rabon da Jawad ya kira sunansa har ya mamanta. Hakan ya bashi damar ci gaba da zancensa. "Ina taya ka murnar aurenka, ina kuma roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya kai da Gimbiya Zaljamil. Ya azurta ku da salahan 'ya'ya masu kuma biyayya ga iyayen nasu." Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar Jawad, Bala kuma bai taɓa faranta masa rai ba sai yau. Tunda Bala ya fara magana idanunsa a rufe yake, ɗago kai ya yi haɗi da kuma gyara zamansa. To masha Allah, to masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.